Sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Hanga ya ce naɗa Yusuf Abdullahi Ata a matsayin minista tamkar barazana ce a gare shi. Rufa'i Hanga na jam'iyyar NNPP ya yabi sabon ministan, inda ya ba abokan aikinsa dariya saboda kalaman da ya faɗa. Hakan nan Kawu Sumaila ya bayyana sabon ƙaramin ministan a matsayin ɗan siyasa na asali da ke da kusanci da jama'a. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Sanata Rufa'i Hanga ya ba sanatoci dariya a lokacin tantance sabon ƙaramin ministan gidaje da raya birane, Hon Yusuf Abdullahi Ata. Sanatocin sun ɓarke da dariya ne a lokacin da Sanata Hanga ya ce naɗin Yusuf Ata a matsayin minista barazana ce a gare shi, ya faɗi hakan ne cikin barkwanci. Tun da farko shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya buƙaci Sanata Rufa'i Hanga na NNPP ya yi tsokaci kan sabon ministan, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sanatan Kano ya ba da dariya a majalisa da yake tsokaci kamar yadda aka nema. Sanata Rufa'i Hanga, ɗan jam'iyyar NNPP, ya ce, "Naɗin wannan jigon siyasa barazana ce a gare ni saboda ɗan mazaɓata ne, shi ɗan siyasa ne kuma abokina. Hakan na nufin ina goyon naɗinsa." Sai dai Akpabio ya shaida wa Sanata Rufa'i Hanga cewa babu wani abun damuwa, ya kwantar da hankalinsa, inda ya kira shi da mutumin kirki kuma wanda ya iya zama da mutane. Duk da bambancin jam'iyyar siyasa, amma kun haɗu a wuri ɗaya, kuna goyon bayan sabon minista, in ji Akpabio. Kawu Sumaila ya yabi Yusuf Abdullahi Ata. Tun da farko Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, NNPP Kano ta Kudu, ya buƙaci abokan aikinsa da su bar sabon ministan ya risina kawai ya wuce. Sanata Kawu Sumaila ya bayyana cewa Yusuf Ata tsohon ɗan majalisa ne a Kano wanda ya riƙe kujerar kakakin majalisar dokokin jihar. Kawu Sumaila ya bayyana Yusuf Ata a matsayin ɗan siyasa na kusa da jama'a wanda ya fara siyasa tun daga tushe kuma yana da kyakkyawar alaƙa da al'umma.